Gwamnatin jihar Kano za ta fara raba tallafin abinci kyauta ga 'yan jihar ta Kano a ranar Litinin. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Kamar yadda sanarwa ta gabata, kuma kamar yadda kuke gani, kamar yadda kuka ji kuma, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓen gwamnan jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, ya bayyana cewa gwamnatin tasa za ta fara rabon tallafin kayan abinci ga mabukata biyo bayan wahala da 'yan Najeriya ke ciki na janye tallafin man fetur. Hakan ya sanya al'umma suke tofa albarkacin bakin su, domin kuma gwamnan ya bayyana cewa shi zai raba kayan abincin ne kyauta, ba rage farashi za a yi ba kamar yadda sauran jihohi suke yi. To sai dai al'umma da dama a ƙorafin da suke yi shine suna faɗin cewa karfa ya zamanta wannan abinci 'yan jam'iyya kawai za a rabawa, ba kuma talakawan jihar Kano ba. Inda wasu da dama suka yi dogon sharhi inda suke cewa akwai fa talakawa, akwai kuma muna talakawa. Kada dai ya zamanto al'amarin bai zo gare su ba. Al'ummar da suke kuma ƙauyuka suna cewa ya kamata a raba da mutanen da suke cikin karkara. To kuma dai menene dai, gwamnatin ta ƙudurin niyya kuma ta raba waɗannan kayayyakin abinci kyauta. Al'umma da dama na ganin cewa akwai buƙatar a sanyo manya cikin wannan lamari, a saka 'yan jarida cikin wannan rabon kayan abinci. Haka zalika akwai dama a sako masu unguwanni da sarakuna da kuma manyan unguwa, domin gudun kada a yi abin da yake ba shi kenan ba. Wasu kuma suna ganin cewa kamata ya yi a ce a je a siyo abincin da yawa a zo a rage wa mutane, domin an tabbatar da cewa ba lallai abin da ake shirin raba ya isa ga kowane talaka na jihar Kano ɗin ba. To kuma dai menene, ya kamata a yaba gwamnan domin ƙoƙarin da ya yi shi ma, inda ya bayyana cewa zai raba wannan abinci, kuma al'umma su taya da addu'a kan yadda za a gudanar da wannan al'amari cikin adalci. Wasu al'ummar kuwa a jihar Kano ɗin cewa suke ko a iya haka Abba Kabir Yusuf ya biya jama'ar jihar Kano domin waɗannan namijin ƙoƙari da yake a waɗannan 'yan kwanaki nasa da karɓar ragamar mulkin jihar Kano ɗin. To Allah dai ya sa a yi rabon lafiya kuma a gama lafiya, da fatan kuma saƙon zai isa ga talakawa. Al'umma da dama akwai buƙatar ku turo ra'ayoyinku domin a sanar da gwamnati, domin kuma wakilai ne na al'umma. ARA Digital ta iya nata ƙoƙarin gurin ƙoƙarin kawo muku wannan al'amari, kuma ku ba da shawarar yadda ya kamata a yi wannan rabon abinci ga talakawa. Allah kuma ya tabbatar da alkhairi, ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya kawo ƙarshen wannan matsala da tashin hankali da kuma matsin rayuwa da ake ciki. A biyo ma cikin shiri na gaba domin jin wani labarin da ɗumi sa daga tashar ARA Digital.